Eh? Masu awo. Kuma za ka samu dukkan wanda yake tauye ma'auni baya ci gaba. Albarkar dukiyar ba za ta ci gaba ba. Saboda tunanin shi shi ya tara kuɗi yayi yawa. Su kuma kuɗin nan kaman yayi suke in baka ɗebe su ta hanyar albarka ba. Kaman yayi suke, kaman ka da za ka zo ka tara kuɗin ka kashe, sai ka zo ma ana tambayan ka me kai da kuɗin, me kai da kuɗin, baka san me kai da shi ba. Me ya kawo haka? Rashin albarkansu. Da haka kuɗi yawansu ba shine albarka ba. Albarkan ake nema ba yawan ba. Nawa nawa ne wanda za a ga yana da kuɗin, yana da hanyar neman, idan Allah bai sa masa albarka ba sai ga kai da baka kai shi samun ba, rufin asirinka ya fi nashi. Ana samun haka ko ba a samu? To a nan sai ga mutum su yake tara duniya, kuma duniyar ba za ta tara ba ta hanyar nan. Shine yana so ya ci da gumin wani. Yanzu za ga mutane suna tauye skeli, mai albasa shi ma zai yi nashi, mai tumatir shi ma zai yi nashi. Karfa a ku tamanin cewa tauye skeli yana daga shinkafa ne, gero ne, an dawa ne, an gane? A'a, kowa ma yana yi, har mai aikin gwamnati shi ma yana tauye skeli. Dan da ya je ya taso lokaci bai ba, shi ma ya tauyewa. Ya tauyewa. Ya tauye ma'auni. Yanzu tauye ma'auni da hana zakka. Yanzu zaka samu har mai gyada a hanya ita ma tana tauyewa gwangwani dan ita ma ta yi ta wannan. Da ga zuwa suke wai gwangwanin da suke awo ɗin nan, sai a samu dutse sai a rotsawa, sai a rotsa ƙasa. Ko kuma idan za a auna maka, kun san ya suke yi? Idan za su auna maka sai a ɗauko gwangwanin sai a haka. Bai zuba ciki ba, nanan saman shi ne abin da ake zuba maka. Kaga bai ma shiga ciki ba barewa, sai a kawo leda sai a juye maka. An zalunce ka. Mai gida ita ma ta san haka. Mai gida ta san wa? Ta san haka. Masu skeli su ma sun san wa? Sun san haka. Abinda za a matsa a waye a waye. Har da ma menene mita ɗin nan na wuta, shi ma ana toye skeli a wajen. Wato ɗan Najeriya ya san hanyar mugunta kala-kala. Allah ya san hanyar mugunta kala-kala. Sai ta shan wuta a banza a hufi. Ya ce ai na gwamnati. Ko? Ko ba ga ake cewa ba? Ai na gwamnati. Ita kuma na gwamnati ba ti siddan ne ko? Me gyaɗa ita ma tana tauye ma'auni. Me waye-waye, akwai wasu masu dankali da na taɓa gani a kasuwa. Irish. Shi kuma Irish ɗin abin da suke yi, ya suke yi ne ba? Sai a sa manya-manyan a sama, ƙanana-ƙanana a ƙasa. Akwai wanda kuma za ka samu ba manya-manyan suke sa, za ka zo ka ga Irish ɗin kamar ya cika kwandon. Amma haka wani tsari suka yi suka manne ɗaya da ɗaya da ɗaya sai ya tozo a ƙasan kwandon ba komai. Eh? Sai a yanka sai a saka ko? Sai ga kamar ana zuwa za a juye maka. An ƙware da zalunci a ƙasar nan. Shi kuma mai irin wannan fa da shi ake zagin wa shugabanni. Kai ma baki azzalimi ne. Da za a baka kujerar shugaban ƙasa ai mun shiga uku. Ko ba haka ba ne? Yanzu mai sai da gyada da ta tauye gyada, inda za a bata Minister of Women Affairs. Ba matsala za a samu ba. Hada masu sata an sa makaranta ko? Yasa na samu wannan matsalar, ba na duba lafiyan skeli na da ma'auni na, haka nake auna yadda nake so. Ba fa yana menene ba, ba fa yana tauyewa ba ne, bai duba lafiyan wa, amma wannan ya hana shi faɗin wa kalmar shahada. Kaji dan hakkin da kare na shi yake me. An taba zuwa wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An zo abin da aka samu a wajen yaƙi, wani daga cikin mutanen da aka je yaƙi da shi sai ga wani bargo ya burge shi, sai ɗauka ba tare da an raba ba. Ada sai bari a raba ku.
Ya ɗauka kuma ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai gushe ba ana azabtar da wannan bargon, tana azabtar da shi a kabarinsa, saboda ya ɗauki hakkin da bawa ba nasa ba. Duk fa yadda kake ganin lahiran nan ya wuce yadda kake tunani. Shi ba Allah ba ruwan shi. Duk lokacin da ka saba ma Allah, in hukunci ya biyo kanka, shi Allah ba ruwan shi. Shi yasa shi Allah ba ruwansa. Shi fa yana hukunci ne, amma duk abin da zaka aikata an baka dama kai da abin da kake so. Shi yasa Allah ya ce masa lasta alaihim bi musaidir illa me man tawalla wa kafa fa yu'azzibuhu Allahu bi azab al-akbar inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Nan gare mu za su koma, kuma wallahi za mu musu hisabi. Yanzu idan wanda zai shiga cikin wannan yanayi yayi wannan ya shiga bala'i, ina ga wanda zai zo ya tattare kuɗin local government ya sace baki ɗaya? Ya makoman shi yake a lahira? Ke yasa kaga wancan al-aya ya ce ala yazunnu bi ulaika annahum mab'usun liyawmin azim. Da sun san, da sun yadda za a tashe su a musu hisabi game da wannan abin, da ba su sata ba, da sun yadda. Mana lisan hal ya karyata, lisan hal ya karyata. Allah ya zunnu ulaika annahum mab'usun. To wannan yanayi da ake ciki, sai mutum yawa yayi takasansan domin ya kare kansa daga azabar lahira. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare imaninmu. Fa haza halu man la ya'tabiru sihhata mizanihi. Wannan shine halin wanda bai lura da lafiyar ma'auninsa. To fa kaifa halu man yazinu naqisan? Ya halin kuma wanda yake da gangare tauye ma'aunin, ya ci zarafin al'umma da shi, shi kuma ya halin sa yake a lahira? Kaga ba a magana ma ko. Wa qala Nafi' kana Ibn Umar yamurru bil ba'i fa yaqulu. Ibn Umar ya kasance yana wucewa wajen masu siye da siyarwa, yana ce musu ittaqillah wa awfil kayla wal wazna. Ku ji tsoron Allah, ku cika ma'auni, ku cika skeli da ma'auni. Fa innal mutaffifina yuqafuna, domin masu tauye ma'auni za a tsayar da su, hatta annal araqa layaljumuhum ila ansafi azanihim, har sai an zo ran kiyama zaka ga gashi nan da suna zufa tana kanannabe su, tana nutsar da su har zuwa wajen kunnen su. Kun san za a yi tsayuwa ran kiyama, akwai tsayuwa ko wanda ita.